Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin labarun mako, shirin da ke kawo muku waiwayin manyan batutuwa da suka mamaye kafafen yaɗa labarai a makon da muke ban kwana da shi. Sunana Victor Matthias. Mahara sun kashe mutane biyar, suka yi garkuwa da huɗu, suka kuma raunata waɗansu mutane biyar a harin ta'addanci da suka kai a jihar Sokoto a ranar Sallah. Lamarin dai ya faru ne a garin Tudun Doki na karamar hukumar Gwadabawa da ke gabashin Sokoto a arewa maso yammacin Najeriya. Ministan harkokin wajen Najeriya, Ambassador Yusuf Maitama Tuggar, ya ce gwamnatin ƙasarsa na buƙatar a tsawaita yarjejeniyar AGOA wacce ta baiwa gwamnatocin ƙasashen kudu da hamadar Saharar Afirka damar yin hada-hada a kasuwannin Amurka ba tare da biyan haraji ba. Tugar, wanda ke jagorantar shirin aiwatar da sabuwar manufar ƙasashen ƙetare da shugaba Tinubu ya ƙirƙiro, ya ce yarjejeniyar AGOA zai taimaka wa tattalin arzikin ƙasashen Afirka wanda Amurka ta yi musu rangwame wurin haraji domin ba su damar shigo da kayayyaki da aka sarrafa a kasuwannin Amurka. Ministan sufurin jiragen sama Festus Keyamo ya bayyana shirin gwamnatin haɗaɗɗiyar daular Larabawa na ɗage haramcin ba da izinin shiga ƙasar ga matafiyan Najeriya nan ba da jimawa ba. A cewarsa, duk da cewar haɗaɗɗiyar daular Larabawan ta zayyana ƙarin ka'idojin da za a cika kafin a ɗage haramcin a hukumance, gwamnatin Najeriya ta kammala cika su, abin da ya share hanyar jiran sanarwa daga gwamnatin haɗaɗɗiyar daular Larabawan. Wasu 'yan bindiga da ke adawa da gwamnatin mulkin Nijar sun tarwatsa wani ɓangaren bututun man ƙasar da China ke marawa baya a wani hari da suka kai a ranar Lahadi da dare. Bututun man na da tazarar kilomita 2,000 kuma ya haɗa rijiyoyin mai na Agadem a Nijar da gabar tekun Benin. Shugaba Joe Biden ya sanar da wani sabon tsari da zai ba waɗanda suka auri Amurkawa da kuma 'ya'yan mutanen da suka auri Amurkawa izinin zama ƙasar na dindindin. Matakin ya shafi kusan ma'aurata rabin miliyan Amurkawa da yara 50,000 waɗanda ba 'yan asalin ƙasar ba, waɗanda iyayensu suka auri ba Amurke. Ɗaruruwan mahajjata ne suka mutu bana a yayin gudanar da aikin hajjin shekara-shekara da musulmi ke gudanarwa a Makka, sanadiyar tsananin zafi, kamar yadda rahotannin manema labarai da ma'aikatan harkokin waje suka bayyana. Akalla mutane 550 ne suka mutu a aikin hajjin bana, kamar yadda jami'an diflomasiya suka shaida wa kafar yada labarai ta Faransa a ranar Talata. Mashawarcin gwamnan Lagos na musamman akan harkokin kiwon lafiya, Dr. Kemi Ogunyemi, ta bayyana cewar adadin waɗanda suka mutu sakamakon ɓarkewar cutar kwalara a jihar ya karu zuwa mutum fiye da 20 bayan rahotanni da aka samu a baya ke cewa mutum 350 ne suka kamu da cutar kuma 15 suka mutu. Ta kuma ƙara da cewar adadin waɗanda suka kamu da kwalara a faɗin jihar ya karu zuwa mutum 401, inda cutar ta fi kamari a yankunan Lagos Island da Kosofe da kuma Etiosa. Gwamnatin rikon kwaryar Nijar ta hana ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na cikin gida da na ƙasa da ƙasa kai ziyara a gidajen yarin ƙasar har sai yadda hali ya yi. Haka kuma a tsawon wannan lokaci, matakin ya saka wa irin waɗannan ƙungiyoyin haramcin ba da tallafi da aka saba gudanarwa domin fursunoni. Majalisar Sarakunan Fulani ta ƙasar Ghana ta karrama hukumar tallafawa ci gaban ƙasashe ta Amurka, wato USAID, sakamakon gudumawar da take bayarwa wajen samar da ci gaban al'ummar ƙasar, musamman Fulani. A yayin da yake gabatar da lambar karramawar ga hukumar raya ƙasashe ta Amurka, shugaban Majalisar Sarakunan Fulanin Ghana, Sarki Muhammad Idris Bingil, ya ce hakika ayyukan hukumar ta USAID sun yi tasiri ƙwarai da gaske ga rayuwar al'ummar Fulani a faɗin ƙasar. Wani rahoto da aka fitar a ranar Laraba ya ce mayaka masu ikirarin jihadi da suka jima suna addabar ƙasashen yankin Sahel mai fama da tashe-tashen hankula sun kafa sansani a shiyar arewa maso yammacin Najeriya bayan da suka ketaro daga jamhuriyar Benin, wani sabon salo da ƙungiyoyin ke ɗauka a ƙasashe masu arziki da ke gabar tekun yammacin Afirka. Najeriya ta buƙaci tsawaita wa'adin shirin ba da tallafin Bankin Duniya na rancen dala miliyan 800 da watanni 18 domin inganta shirye-shiryenta na baiwa al'umma kariya. Bukatar na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar ke fama da matsalolin hauhawar farashi da kalubalen tattalin arziki. Takaitattun labarun makon kuma kenan, sai wani mako idan mai duka ya kai mu, amma a madadin duk wanda suka taimaka muka kawo muku wannan shirin, ni Victor Matthias ke cewa a wuri lafiya. Wassalam.